To, assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da dare. Ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. Kada ku manta suna na Yahuza, sai na dawo. Zan ɗan ƙara tsokaci ne akan al'umman duniya gabaki ɗaya waɗanda suke tunanin fa wannan cutar wai ma ita ƙarya ce. To wallahi bara in ga muku, wannan cutar ba ƙarya ba ce. Ina wucewa ɗazu ina jin wasu suna cewa a wannan cuta ai ta masu kuɗi ne. Ta masu kuɗi. To in dai ta masu kuɗi ne, kada ku manta direban masu kuɗin waye shi? Masu aikin masu kuɗin a gida waye su? Masu lura da masu kuɗin su waye su? Talakawa ne. In sun gama tuƙa su a mota, ina za su dawo? Gidan iyalansu. In sun gama dafa musu abinci a gida, su masu kuɗin, su talakawan ina za su dawo? Gidan iyalansu. To idan ka lissafa, to ta kama mai kuɗi, shi kuma ma'aikacin nashi kuma fa. Ta kama mai kuɗi, ma'aikaciyar mai dafa mai abincin kuma fa. Ta kama mai kuɗi, mai lura da shi ɗin kuma fa. Idan suka gama gabaki ɗaya fa, kada ku manta gida za su dawo. Amma kun ce wannan cutar ƙarya ce, wallahi wannan cutar da gaske ne. Kawai addu'a guda ɗaya, a koma ga Allah, a sa zuciya ta clean ta fari, a roƙa Allah, Allah ya kauda da wannan bala'i da masifa da ya sauko. Ga azumi na ta matsowa, ba mu san da yadda abubuwan za su kasance ba, amma muna roƙon Allah, Allah ya sa kafin azumi ma Allah ya kora wannan cutar a duniya. Allah shi ya sauko da ita, kuma Allah shi ya san yadda zai mana da ita. Allah dai ya kare mu, waɗanda suka kamu kuma a faɗin duniya Allah ya ba su lafiya. Amma fa wannan cutar da gaske ce.